Ba sani ba sabo. Na ba ta fahimta. Saboda haka ina jin Malam Aminu Daurawa, kwamandan Hizba kenan ko, yana magana cewar ana masa magana cewar kuna kawo ‘'ya'yan talakawa amma ba ku kawo ‘'ya'yan masu kuɗi. Sai ya ce ai ku talakawa son ku muke yi, ba ma so ku ci wahala a nan duniya kuma ku je lahira ba ku ci wahala. Ai su maɗau ‘'ya'yan manya ko dai ko banza dai a nan duniya sun ji daɗi, in suka je lahira ko azaba suka sha yaran duniya sun ji daɗi. Wani zance mai kama da wannan, ko ba haka ya faɗa har ba mai harbin ba, amma dai saƙon da yake so ya isar cewa ku da muka takura muku ‘'ya'yan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin ne ya sa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a, a ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daurawa ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara ce mutanen Kano. Ina gani a nan gaba kaɗan za mu matan nan da ta yi sata kuma ‘yan manya ce, za ku iya tuna ku a lokacin manzo Allah sallallahu ta yi sata, ‘yan manya ce. Yawwa, ita aka yi yin duniya yadda za a yi a tare kada a yanke mata hannu, saboda wani babban family ne a Madina, abun kunya ne a ce a wannan family an samu wanda ke wannan abu kuma an yanke mata hannu. Aka rasa yaya za a yi, sai aka sami Usama bin Zaid, saboda yana da alfarma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato soyayyar da manzo Allah sai yake wa babansa Zaid bin Haritha ko shine shi dan ya gaje ta, manzo Allah yake son sa, ake ce masa Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ake ganin irin ƙaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Usama ta kai aikamun kafa da Usama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan hukunci da za a yi wa wannan mata a zan shi. Sai aka je aka samu Usama. Da shi kuma Usama akwai ƙarancin shekaru. Sai aka same shi aka ce, Usama, ka je ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nema wa matan nan alfarma, ka ce ɗan manya ce, bai kamata a yanke mata hannu ba. Da aka je, shi ya yi da shi nan zuwa, shi sai na Usama ya yi da shi nan zuwa. Abinda manzo Allah ya ce, Usama, a tashfa'u bi haddin min hududillah, kai ne za ka zo abinda Allah ya ce in yi na haddi ka nemi alfarma ka ce kai yi wannan abu, kai ne za ka yi wannan, kai ne za ka yi wannan? Sai ce, to na rantse da wanda numfashi na yake kudurarsa, idan sai da Fa'ima ‘yata ce ta yi abin da za a yi mata haddi, zan mata. Zancen shugaba yana kama da haka, magana ce tana da nauyin faɗa da na ba ɗin ce kaza, amma dai zancen da yake kama da haka, ya ce in ita ta yi zan tsayar mata da haddi. Sai ce abin da ya halaka wanda suke gabanin sun kasance idan maɗaukaki ya yi laifi ko ya sata sai a ƙyale shi, idan kuma rarrauna ya sai a tsayar masa da haddi. Za ce wannan ya halaka wanda suke gabanin. To ya kuma da sunan addini za a ce mu dokar mu ya rauna ne, ku kuma ba za to abin da za a ce ita shari'a ba abin da ya karfinta, ita ce take sama da kowa. An bayyana. To tun da kwata ne ba yadda za a yi shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan daraja. Abin da ya fi An zare Hizba daga tsarin shari'ar musulunci. Wani tsari ne da Hizba take yi wajen taimakawa talakawa 'ya'yan Malam Shehu da mazawa hannu don a hana su yin sabo, amma ban da 'ya'yan manya. Wannan kuma amma tana yin aikinta ne anda wani tsari na hukumar ko anda tsarin gwamnati. Amma a wayi wannan a masa hukunci wa'yancan saboda an taɓa masa, ya taɓa faɗa, an ce masa alaga mata malam ga faɗala can ana yi a gidan gwamnati, a je a yi abin da ya ce ba zan je ba. Eh, ana wani biki a gidan gwamnati sai ake faɗala, ya ce an taɓa masa waya, ya ce ya ƙi je, ba zai je ba. Ai kowa da muke zuwa kuna yi na kama kusan ku muke yi, ba ma so ku shiga wuta. Amma to gaskiya wannan ba tsarin bai yau bai zama a ce Hizba ta ba tsarin shari'a ba, sai a ce za ta yi wani tsari ne nata, amma ita shari'ar musulunci saboda kowa shine al'adala al-mutlaqa, adalci kan mai uwa da wabi, kowa ne ai masa. Kuma sai haka ya tabbata sannan wato za a samu zaman lafiya, za a samu yadda ake so. An bayyana da haka da a ce shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan darajar, a ce ga wani wanda a ce ba a tsarin shari'a ba. Ina fata wanda a ce ba kawai wani tsari ne Hizba take da shi na rage laifuka a cikin al'umma, amma waɗanda za ta iya hana, akwai waɗanda sun fi ƙarfinta, don haka ita ba wata musu. To wannan kuma an bayyana, amma bai yiwuwa ka ce za a shari'a ka zaɓuwa da kai masa wannan halaka ne ga wanda ya sunan shari'a musulunci ne. Haka muka ji daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ka ji abin da ake faɗa cewa ka aje a tsaya a wuce. Farko suka ce a yi haƙuri, haƙurin da ta karya mata kan a yi. Suka ce a'a. A mataki na biyu suka ce to za mu ba ku kuɗi dan Allah ka aje da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan magana, a yi haƙuri a binne ta. Wannan kuma duk ya halatta. An yi laifi na irin wannan a ku sasanta a tsakanin ku, har manzo Allah ya ba da dama sallallahu ku sasanta kafin ku zo gurina. In aka zo gura ne fa sai abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Magana ta ƙare. Da haka alƙali zai iya faɗa ya ce a yi abu kan zo ba a can ba, kan a zo gida ko gidan sai a sasanci a komai. An fahimta. Amma ba in aka hau kujerar shari'a ko wani kusan shari'a sai ku jira abin da shari'a za ta yi hukunci. Ina ba ta fahimta. To ya aka sai suka zo da sallar fa abu illa qisasa, suka zo gurin Annabi ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa abu illa qisasa, suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙeƙashe su sai qisasi da fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas. Zaka sallallahu sai ce to ayi qisasi. Eh, yadda ta karya haƙuri a je ita ma a duba wani haƙurin iya wannan haƙurin guda biyu a cikin su ɗaya ta karya, ko na sama ko na ƙasa, guda biyu nan na sama da ƙasa su ne saniya. Sau da haka to ta kasa ta karya, ta ce a je wanne ta karya na guri kaza a je a karya mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Anas ibn Nadir, Anas ibn Nadir sai ya ce ‘yan uwarsa ce wanda ta yi abu, ita Rubayya ‘yan uwarsa ce. Sai ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, a tukusaru sani ta rubayyi, yanzu haƙorin ‘yar uwata za a karya rubayyi? Ya ce la wallazi ba a saka bil haƙƙi la tuksaru saniyatuha. Sam na rantse da sarkin da ya turo ka da gaskiya ba za a karya mata haƙorinta. To ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa ya Anas, kai Anas, kitabullahi al-qisas, abin da Allah ya ce ayi shi ne al-qisas, wasinna bisinni, wanda ya karya haƙuri shi ma a karya masa, abin da Allah ya ce ayi kenan. Ta fara biyar qawm, wai kuma a nan sai suka ce eh mun yadda.
Ka a karya mata. Fa a suka ce sun yayi.